Idan aka ce yaudara, menene wannan kalmar take nufi? Kuma in ka faɗa mana, ba wai tambayar ya ƙare ba ne, in ka faɗa mana a ma'anar yaudara, sai ka gaya mana ya yaudara a soyayya take.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, da farko dai idan aka duba ma'anar kalmar yaudara, yaudara yana nufin, a yi mana haƙuri, wani lokaci za mu ɗan dinga ɗan ingausa haka.
A ba matsala, za ka iya yi.
Yauwa, abu ne wanda is characterized by wato kai portraying ko ka gaya wa mutum abin da ba gaskiya ba ne. Misali, idan yanzu in ana magana a context ɗin mu tsakanin kai da wani, idan ka zo sai ka gaya mai wasu abubuwa wanda kai a haƙiƙanin gaskiya ka san cewa ba haka ba ne. Shi kuma zai samu, wato a turanci shine ake kiran kalmar deception. Wato ka zo ka gaya wa mutum magana ko ka yi portraying kanka ko ka nuna kanka a matsayin wani daban, wadda kuma a zahiri ko haƙiƙanin gaskiya abin da kake nufi daban. So shi kuma kalmar yaudara, it depends da wani context ya zo, amma nau'i ne daban-daban. Amma dai babban kalman, kin ga akwai a cikin yaudara akwai ƙarya, wanda shi ne babban elements ɗin
Wato za a iya cewa ƙarya shi ma nau'i ne na
Nau'i ne na yaudara. Sannan kuma akwai saɓa alƙawari, shi ma yana cikin yaudara. Basically, so ana magana dai, kalmar dai da turanci shine deception, kuma is characterized by mutum ya faɗi abu wanda ba haka yake ba, ka sa mutum ya yarda da kai bayan kai ka san cewa abin da kake nufi daban. Kamar dai wani nau'i ne ma na zaluntar mutum ma dai yaudara.
Yaudara na da zalunci.
A zalunci.
To yaudara a soyayya fa, tunda ka riga ka faɗa mana mun gane ma'anar menene yaudara.
To yaudara a soyayya shine masoyi ya zo ya samu wacce yake so ko wanda yake so, yana iya zama kowane size. Musamman yanzu yadda abubuwa ke faruwa, kamar ka nuna wa wani cewa kana ƙaunar shi ko kana son shi, ko a wani lokaci ma ka yi mai alƙawura kala-kala na cewa ko za ku yi aure ko kaza kaza kaza, bayan ba haka ba ne. Kai kana da wani niyya ka ƙudurce wadda wannan niyyan ba mai kyau ba ne, ko kuma kai dai akwai abin da kake so. So ala ayyi hal dai a cikin soyayya shine ka zo ka nuna kanka a matsayin wadda ba haka ba ne, ko ka yi wa mutum wasu alƙawura na cewa za ka yi kaza ko ba haka ne, mutumin kuma ya yarda da kai, alhalin kuma kai ka sani har ga Allah cewa ƙarya kake yi, ba gaskiya kake ba. Amma na san kila malam akwai ƙarin bayani da zai iya
Ko kana da ƙarin bayani akan yaudara a soyayya?
Eh, gaskiya ni dai a nawa fahimtar, ka san shi soyayya abu ne na zuciya wanda, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. So na farko abin da zan so na ce shine soyayya shi abu ne na zuciya, kuma a yawan most of the time, ko da yaushe ana ganin cewa wannan zuciyan ba mu da riko a kanta ko kuma ba mu da control akan wannan. Ni ma zan yi ingausa da Allah ya yi mun afuwa, Hausa ta sai a hankali. So amma abin da za ta sa wannan soyayyar da muke ji ko kuma wannan abin da muke ji a zuciya, abin da zai sa mu yi next ko kuma abin da zai sa mu yi shine abin da nan ne matsalar take. Mun san cewa mu a al'adar mu ta Hausa da kuma addinin mu da sauransu, akwai yadda ya kamata mu bi da hanyar da ya kamata mu bi da sauransu. In muna jin wani abu game da wani, misali wani yana jin wani abu zuwa ga wata, ko kuma wata tana jin wani abu zuwa ga wani. Soyayyar nan kuma takan iya kasancewa kala-kala, banda tsakanin mace da namiji, akwai misali na uba, na uwa, na san addini misali, da san manzon Allah, da kuma babban soyayya sallallahu alaihi wasallam, da babban soyayya shine san Allah subhanahu wataala da bin dokokinsa. Shine wannan asalin soyayya. Ni a nawa gani shine san Allah subhanahu wataala, da wannan san da muke wa Allah subhanahu wataala, da wannan ƙaunar da muke wa Allah subhanahu wataala, abin da zai sa mu riƙa yi da yadda za mu gudanar da rayuwarmu da sauransu shine asalin soyayya. Now, abin da zai sa yaro, za mu koma abin da muke so mu yi yau tsakanin abin da masoya, yaro ko yarinya. Most of the time ya kamata in muka ji wani abu a zuciyarmu, ba matsala ba ne ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci wannan zuciyar da wannan taushin. Haka yake so kuma daman dan adam ya tausayi dan uwansa dan adam. Sannan kuma in wannan tausayin ko kuma wannan taushin zai sa a ji wani, misali wani ana son a hau wani level, next level yadda ake faɗa, ko a samu a hau wani level, ko kuma a shiga wani hali daban, a shiga wani hali daban misali, to akwai wasu hanyoyi da addini da al'adar mu suka sa ya za a yi nan gaba.
To daga nan kuma in aka bi wa'annan hanyoyin shine za a guji abin da ake faɗa ko kuma ake yawan faɗa yanzu, maganar yaudara ko babu yaudara. In dai har aka samu aka shiga, kuma na san cewa zuwa gaba za mu samu mu bayyana wannan hanyoyin, to za a samu za ki ga mutum zai guji wannan sunan ko kuma a rataya mai wannan sunan mayaudari misali, ko wata a ce mata mayaudari ake cewa.
Gadawar.
To haka ne.
To a tambayan har yanzu akan kai ne, saboda ka faɗi wani kalma, ka ce yaudara wani abu ne daga zuciya ko kuma na zuciya. To za a iya cewa Ok, soyayya
Soyayya ba? Na ce soyayya ne, eh, soyayya ne, abu ne na zuciya. Amma zuwa gaba yadda za mu yi handling wannan soyayyan za ta sa in dai muka ko ta kai mu misali mu je mu yaudari wasu ko kuma mu bi hanya abin nan.
Duk da haka ne sai na tambaye ka.
Na.
Watan yaudarar nan ana yin ta ne wani zubin saboda son rai, ko kuma ko akwai wani dalili na daban face son rai da ya sa mutum yake yaudarar mutane ko yake yaudarar masoyansa?
To, a nan gaskiya ina so in yi adalci ko kuma in tunkari wannan abun ta wasu ɓangarori masu ɗan dama. Na farko, ina ganin cewa misali in misali namiji ya zo gurin wata kuma ko kuma wata tana ganin cewa wani ya zo ya yaudare ta. To nan sai ko kuma wani yana ganin wata ta yaudare shi, sai a zauna a duba. Shi wannan mai jin ciwon, duk abin da ya faɗa ba lalle ya zama hakan bane ba. Saboda shi misali yana wani hali na kunci da wani hali misali na wahala misali. Sai a zauna a duba first and foremost, shi wannan mutumin me yasa magana me aka yi, magana aure ne aka fara, an yi magana akwai iyaye a ciki, a kan titi ne aka haɗu, a makaranta ne, a dama shi ya gama makaranta, a ta gama ne makaranta, yana da aiki, a bashi da aiki misali. To duk wayannan abubuwan sai a zauna a duba. To in misali sai a ga cewa in misali daman eh yana da aiki, yana da kaza, mutum ne kamili, kuma ana ganin cewa zai iya riƙe mace, zai iya riƙe yara, kuma ya fara magana da wata tsakaninsa da Allah, kuma ya zo misali halin ta misali ko wani abu bai mishi ba a tare da ita, ko kuma mace ma haka tana ta ga wani suna tare, wani abu tana ganin cewa su ba za su zuwa gaba ba za su samu dacewa ba in suka har suka yi auren nan. To ta so ko ya so su canja ra'ayi, suka fita suka bar wannan alakar, bayan alakar tana tafiya a cikin aminci da cikin ƙauna da komi. To mu bai kamata mu ga laifinta ko laifin shi ba, saboda misali a nan akwai hankali ba. Of course ai ko mun san yanzu misali ina son, ko mun san da nake wani, ina son wata ko wata tana misali, ko mun san da muke wa juna, in dai har muna ganin abin da muke ciki zai zo zuwa gaba ya bana na sa ta cikin wani kunci ko ta sa ni cikin wani kunci zuwa gaba, ai gwara yanzu misali mu dan shiga wani wahala akan zuwa gaba a shiga wata wahala mai tsawo sosai. Akwai irin wayannan mutane, su wayannan gaskiya ya kamata mu musu adalci. Shi masu jin ciwo dole za su iya cewa eh, an yaudare su dan suna cikin wani ciwo. Irin wayannan mutane ya kamata mu musu adalci. Akwai wasu wani ɓangare kuma na mutane waɗanda gaskiya kuma cikin tsakani da Allah daman su mayaudara ne, aikin su kenan. Akwai wayannan mutane ko da matan da mazan duka. Ba mu ce a ai halin mata ne, ba mu yi adalci ba. A za mu ce halin maza ne, ba a yi adalci ba gaskiya. Dan muka zo akwai mata da yawa za su ba ku labarin cewa ai ga misali wasu sun zo da su kuma sun ba su hanya, sun ba su dama misali, kuma suna jiran cewa za su je su yi magana ga iyayensu ko za su yi kaza ko za su yi kaza, kuma ba a je a yi magana ba, ko kuma an yi ma daga baya su din ma za ki ga a lokaci guda suna magana da mutane fiye da ɗaya misali, kuma ba burinsu ko kuma aim ɗinsu, ban san a Hausa ne zan ce ba, aim ɗinsu a wannan relationship ba shine abin da Allah ya ce ba, ba shine abin da mu a al'adarmu da gidanmu ba shi bane ba. Mu misali kawai su ɓata lokaci ne suke so su yi da sauransu. To wayannan kuma gaskiya suna da yawa, kuma a wannan lokacin da muke ciki gaskiya suna ɗan ƙaruwa nike gani, suna dai ɗan ƙaruwa da matan da mazan duka gaskiya.